ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan Gadon Kaya cikin garin Kano, a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 18 ga watan Safar, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan 8 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Surati Ali Imran. Wannan shine darasinmu na 65 a cikin tafsirin wannan sura, inda ba mu gushe ba a tafsirin aya ta 92, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kafin mu shiga tafsiri, akwai ta'aziyoyi ga waɗanda aka yi wa rasuwa da waɗanda kuma suka rasu. Za mu yi musu addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Na farko, muna miƙa ta'aziyar mu ga mutanen Sokoto da daular masarautar Gobir da sauran al'ummar musulmi na arewacin Najeriya da ma duk Najeriya baki ɗaya, bisa rashin da aka yi na mai martaba sarkin Gobir, Alhaji Isa Muhammad Bawa, wanda ya rasa ransa a hannun 'yan ta'adda. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mutuwarsa ta zama shahada gare shi. Allah subhanahu wata'ala ya kankare masa kurakuransa da laifuffukansa a sanadiyar wannan mutuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajar sa ranar gobe kiyama. Abin da ya bari kuma a bayansa, Allah subhanahu wata'ala ya alkinta masa su, ya kula masa da su. Muna kuma addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da dukkan waɗanda suke cikin irin wannan yanayi, waɗanda suke hannun 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane. Allah ya kuɓutar da su. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana taimakonsa da ɗaukinsa. Babu wani abu da ya rage mana illa mu dukufa akan addu'a. Wannan musiba tana ta ƙara ta'azzara, kuma da alaman abin ya kuɓucewa wato su masu mulki, kamar wato sun kamar sun haƙura, tunda yadda abubuwan suke ta ƙaruwa, maimakon a riƙa samun suna raguwa sai ƙaruwa suke yi. Babu shakka rashin tsaro yana gurgunta kowane irin abu ne a rayuwa. Ba abin da zai yiwu sai da tsaro. Duk wani abu da ka sani yana ginuwa ne akan tsaro. Hatta bautar Allah ba za ta samu ba yadda ake so idan aka zanto babu tsaro. Wannan karatun da muke yi, inda babu tsaro ba zai yiwu ba. Fita ka je masallaci babu tsaro ba zai yiwu ba. Ka kai wa ɗan uwanka ziyara, ka je harkar kasuwanci, ba abin da zai yiwu idan aka ce babu tsaro. Saboda ka tsaro yana gaba da komai, tsare rayukan mutane da dukiyarsu da ba su aminci a cikin gidajensu da wuraren sana'arsu. Babu shakka wannan al'amari ne da ya kamata gwamnatin Najeriya da gwamnatocin jihohi su ɗauke shi da matuƙar muhimmanci, a gabatar da shi akan komai. Yadda ake ta maganar yunwa yunwa, to wannan harkar tsaro ɗin ta fi ma harkar yunwa ɗin, saboda ita kanta tana iya sa a samu yunwa ɗin. Kuma kamar da kuka sani cewa da dama daga cikin sha'anin kasuwanci da harkar noma duk sun gurgunce a dalilin rashin tsaro. To kaga babu abin da zai hana a samu yunwa. Don haka dole ne mahukunta su tashi tsaye su ga yadda za su shawo kan wannan matsala da duk hanyar da ta kamata. Waɗanda za a iya jawo su Tattauna da su, su aje makamansu, su dawo su ci gaba da rayuwa cikin al'umma, a yi hakan. Waɗanda kuma ba za su yi ba, gwamnati ta ɗauki tsatsauran mataki a kansu. Amma zira ido akan wannan rayuwa ta tafiya akan wannan, babu shakka rushewar mu ce ta zo. Ba ma fatan kuma haka ta kasance. Mu ci gaba da addu'a, Ubangiji ya kawo mana ɗauki ta inda ba ma zato. Sannan muna riƙa ta'aziyya ga ɗan uwa Nura Adam mai kyamara, wato Malam Nura da muke tare da shi a nan. Allah ya wara mahaifinsa rasuwa ranar Juma'a da ta gabata. Hakanan akwai ɗan uwa Gwani Malam Shafi'u Salisu, limami ne a masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke kofan Wambai. Shi ma Allah ya masa rasuwa makon da ya gabata, a mako 2 da suka gabata. Akwai mahaifiyar ɗaya daga cikin 'yan uwa masu taimakawa da'awa, Alhaji Ɗanladi Ƙofar Nasarawa. Shi ma Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa wadda take a Maiduguri, da ba muna musata a cikin addu'a. Haka nan akwai mahaifiyar Malam Kabiru Gidan Makera nan Ɗorayi, da ma Allah ya mata rasuwa Litinin da ta gabata. Haka nan akwai mahaifiyar Barista Ashiru Mai Zare, ita ma Allah ya mata rasuwa makon da ya gabata. Duka waɗannan mu sa su a cikin addu'o'inmu. Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya yalwata musu kaburburansu, Allah ya haskaka musu makwantansu, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Abinda suka bari a baya, Allah ya kula masa da su. Allah ya ba wa ‘yan uwa da ‘ya'ya da jikoki haƙuri da dangana, ya ba su ladan juriya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya duka, Allah subhanahu wataala ya yafe musu, ya gafarta musu. Allah kuma ya cika mana da imani, ya sa ya zanto ƙarshenmu ya fi farkonmu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ce lan tanalul birra, ba za ku iya taɓa samun ladan aikin alkhairi ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in, abinda duk kuka ciyar kowane iri ne, fa inna Allah bihi alim, Allah yana sane da shi. Mun fara tafsirin wannan aya ko mun yi nisa cikin tafsirin ta a zaman da ya gabata, da muka ce Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ayar yana kiran muminai da su ciyar daga mafi abin da ya fi soyuwa a wajensu, su ciyar daga abin da ya fi soyuwa a wajensu. Muka kawo a misalai na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da dama waɗanda suka riƙa bayar da abin da suka fi so daga cikin dukiyarsu. Da wani daga cikin ƙololuwar hanyar kyauta, ka ɗauki abin da ka fi so ka yi kyauta da shi daga cikin dukiyarka. Allah ce to da wannan ne za ka cimma ladan aikin alkhairi. Albir shine ayyuka na alkhairi wanda su ne suke jagoranci zuwa ga aljanna. To za ka cimma waɗannan ba har sai ka ciyar daga abin da ka fi so da abin da kake so. To wasu daga cikin malamai wajen tafsirin wannan aya sun ce hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai ka ciyar daga abin da ka fi so na abinci. Wato bai takaita akan dukiya ba kadai, ko da abincin da ka fi so ne to ka bayar, ko da abincin da kake ci ne to ka bayar da abin da ka fi so yayin da ka zo sadaka ko ka zo kyauta. To wannan yana shiga ƙarƙashin wannan ayar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Abdullahi dan Umar ya kasance yana sha'awar sukari da gyada ta almond ɗin nan, yana sha'awar su, allos yana sha'awar su. Saboda haka idan wani mai bara ya zo yana bara sai ce a bashi, kamar yadda Ibn al-Munzir a cikin tafsirin sa ya ruwaito daga Nafi maulan Abdullahi dan Umar yake cewa Abdullahi dan Umar ya kasance yakan sayo sukari sai bayar sadaka, sai su riƙa cewa da shi, ya Aba Abdurrahman, Me zai hana wannan kuɗin da ka sayi sukari ka sayi wani abinci mana? Ai zai fi amfani ga mutanen da zaka ba. Bakon ka ba su sukari, sayi hatsi ka ba su mana. Sai ya ce inni a'rifu alladhi taquluna, na san maganar da kuke yi, amma na ji Allah subhanahu wata'ala yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku kai ga cimma wato alheri ba sai aikin alkhairi har sai kun ciyar da abin da kuke so. Ya ce wa inna ibn Umar yuhibbu sukkar, ce ni kuma dan Umar ina son sukari, saboda haka ina bayar da abin da nake so ne. Rabi ibn Khuthaym wani tabi'i ne, mutumin Kufa ne, ya riski zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam amma bai samu haɗuwa da manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda haka tabi'i ne. Ya kasance idan mai bara ya tsaya a ƙofar gidansa yana bara, sai ya ce at'imuhu sukkaran, ku je ku ba su sukari. Sai a ce da shi me zai yi da sukari, me zai hana ba za mu ba shi gurasa ba, za ta fi masa amfani. Sai ya ce wai hakum at'imuhu sukkaran fa inna rabi'a yuhibbu sukkar, ce kai can ku je ku ba shi sukari domin ni Rabi'u na fi son sukari. Saboda haka wannan ma yana daga cikin hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Idan abinci ne ka ciyar da wanda kake son ciyarwa daga abin da ka fi so. Ibnu Atiya ya ce idan ka lura da dukkan wani aikin da'a, duk kowane aiki na da'a, za ka ga ciyarwa ne daga abin da ɗan adam yake so, ciyarwa ne daga abin da ɗan adam yake so, ko dai daga dukiyarsa ko kuma daga lafiyarsa ko daga hutunsa da walwalarsa. Duka waɗannan abubuwa ɗan adam yana son su. To za ka samu aikin da'a wato ɗaukan wani ɓangare ne na wani abin da kake so ka ciyar da shi domin Allah, domin ka bauta wa Allah, domin ka samu kusancin Allah. Saboda haka kaga wanda zai je hajji da dukiyarsa ko ya je umara da dukiyarsa, kaga wani abu ne daga cikin dukiyarsa da yake so zai saka domin ya bauta wa Allah. Sannan zai bauta wa Allah da gangan jikinsa, zai bauta wa Allah da lafiyar da Allah subhanahu wataala ya bashi. Sallah da muke yi wannan muna bauta wa Allah ne da wani abu daga abin da Allah subhanahu wataala ya bamu na lafiya da ainihin lokaci. Duka wannan zai shiga ƙarƙashin hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, kamar yadda Ibnu Atiyya a cikin tafsirin sa yake gani. Sannan sai ya ruwaito abin da Ibnu Jarir at-Tabari ya ruwaito daga Maimun Ibnu Mihran, wanda daga cikin magabata, tabi'i ne daga cikin tabi'ai, yake cewa wani yayi wa Abu Dharr tambaya game da wani aiki ne yafi, ayyul a'mali afdal, wani aiki ne yafi lada. Sai ya ce as-salatu imadul islam wal jihadu sanamul amal was sadaqatu shay'un ajib. Sai ya ce sallah dai ginshikin musulunci ce, sannan jihadi kuma tozan aiki ne, sannan sadaka kuma wani abu ne mai ban mamaki. Sai mutumin yake cewa ka bar wani abin da na fi sha'awa ko ya fi na fi sansa a raina, ban ji ka faɗe shi ba. Ya ce menene? Sai ce azumi. Sai ce da shi azumi ma neman kusanci ne da Allah, ko da kuwa ban faɗe shi a nan ba. Wato wanda yake nuna cewa dukkan wani aiki da za ka yi, dukkan wani aiki da za ka yi da gangar jikinka ko da dukiyarka ko da lokacinka, to a bisa wannan magana yana shiga ƙarƙashin hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sannan sai ya karanta wannan ayar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Saboda haka al'umma ba za ta samu kyautatuwa ta gyaru ba har sai ya zamanto mawadata suna ɗaukan abin da suke so suna ciyarwa, suna taimakawa waɗanda suke mabukata, domin da wannan ne za a samu danƙon zumunta da danƙon uwantaka ya ƙara ƙarfi, kuma a samu kwanciyar hankali da ƙaunar juna gaba ɗaya. Sannan Allah ya ci gaba da cewa
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه.
إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Na'am. Allah ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il. Duk wani abinci ya kasance halal ne ga banu Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai abinda shi Isra'ilu ya haramta wa kansa, min qabli an tunazzala at-taurat, tun kafin a saukar da at-taura. Qul, ka ce, fa'tu bit-taurati, to sai ku zo da at-Taurat, fatluha, sai ku karanta ta, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Allah subhanahu wataala ya gama maganar cewa mutane ba za su cimma alkhairi ba ko aikin alkhairi har sai sun ciyar daga abin da suke so. Wato mutum ya haƙura da abin da yake so ya bayar fi sabilillahi don ya samu kusanci da Allah. To anan kuma sai Allah subhanahu wataala ya kawo mana wani abu da yayi kama da wannan, ta yadda Isra'il, wato Annabi Yaqub, ya bar wani abu da yake so wanda ya fi so domin neman kusanci da Allah. Shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake ambata a wannan ayar cewa kullu ta'ami, duk wani abinci, kana hillan li bani Isra'ila, ya kasance halal ne ga bani Isra'ila, halal ne ga zurriyar Annabi Yaqub alaihi salam kafin Allah ya saukar da at-taura, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, in banda abinda Isra'ilu, shine Annabi Yaqub, ya haramta wa kansa, min qabli an tunazzala at-taura, tun kafanin wato a saukar da at-taura. Wato Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa dukkan wani nau'in abinci, dukkan wani nau'in abinci Allah subhanahu wata'ala ya halatta wa zurriyar Annabi Yaqub, sune banu Isra'ila, ‘'ya'yan Isra'il, Isra'il din shine Yaqub. To Allah ya halatta musu dukkan wani nau'i na abinci kafin a saukar da attaura. Duk wani nau'i na abinci Allah ya halatta musu kafin a saukar da attaura. Zuwan attaura ne yasa aka haramta wasu abubuwa kuma daga baya, kamar yadda za mu yi bayani. In banda abin da shi Isra'ilu ɗin kansa ya haramta wa kansa, kuma su ma ‘'ya'yansa suka yi koyi da shi akan wannan suka haramta wa kansu. Amma baya ga wannan, kowane irin abu halal ne gare su. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta musu. Sai bayan an saukar da attaura, Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta musu wasu abubuwa daga cikin abubuwan da da suke halal gare su, Allah ya haramta musu su. Kamar yadda aka sani, a wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce al'ummar da Allah subhanahu wata'ala ya keɓance ta da halatta mata tayyibat, duka wani tayyib, wato tayyib, duk wani abu mai daddada lafiyayye Allah ya halatta ma wannan al'umma. Sannan duk wani abu wanda yake mummuna, wanda yake mara kyau, Allah ya haramta ma wannan al'ummar. Amma al'ummun da suka gabaci wannan al'ummar ba duka tayyibat aka halatta ba, wato ba duka khaba'ith aka haramta musu ba. Sannan kuma akan haramta musu wasu daga cikin tayyibat, daga cikin daɗaɗan abubuwa da suke na halal, kamar yadda Allah ya ce fa bi zulmi min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathiran. Saboda zaluncin waɗanda suke sun ce su Yahudawa ne, Allah ya haramta musu daɗaɗan abubuwa da dama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi, cikin sifofinsa da ya ambata, ya ambaci cewa wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Yana daga cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana halatta musu dukkan daɗaɗan abubuwa, duk wasu abubuwa daɗaɗa kyawawa Ubangiji yana halatta ma wannan al'umma. Sannan duka wasu abubuwa waɗanda suke marasa kyau, waɗanda suke Masu muni Allah subhanahu wataala ya haramta ma wannan al'ummar, su ne al-khaba'is. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo don ya shafe wasu hukunce-hukunce wanda suke ɗauke da ƙuntatawa ga Banu Isra'ila a cikin hukunce-hukuncen da suke cikin Attaura. Annabi Isa kansa ya halatta musu wasu abubuwa daga cikin abin da aka haramta musu, wal uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum. Saboda haka Annabi da ya zo sai ya zanto addininsa ya ƙunshi halatta duk wani tayyibat. Yace ya ayyuhal ladina amanu kulu, ya ayyuhal ladina amanu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Duk abin da yake bayan ƙasa wanda yake tayyib mai kyau ne, to an halatta maka shi, ba sai ka ga nassi da ya ambaci abin da sunansa ƙarara ba. Matukar abu ne kyakkyawa da daɗa, to a musulunci halal ne. Sada dukkan wani abin da yake mara kyau ne ko mai cutarwa ne, to ba sai ka ga nassi ƙarara da sunansa sannan yake haramun ba. Dukkan wani abin da zai shiga ƙarƙashin alkhaba'ith, to wannan haramun ne mutlaqan. To al'ummar da take gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallama bata samu irin wannan gatan ba. An bar su wani abubuwan da suke khaba'ith ba a halatta ba a haramta musu ba. Sannan kuma wasu daga cikin tayyibat, wasu abubuwa daɗaɗa, an haramta musu saboda zaluncinsu. Kamar da Allah cewa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azm dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ya haramta musu cin kitse, ya haramta musu duk waɗansu abubuwa da suka danganci wannan, ba don komai ba saboda zaluncinsu, saboda ƙetare iyakarsu, saboda yin abin da Allah ya hana musu. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sauke musu waɗannan kuntata-kuntatan da suke kawunansu. To shine anan Allah subhanahu wataala yake cewa kullu ta'ami, duk wani abinci, duk wani abinci kana hillan li bani Isra'ila, ya kasance halal ne ga 'ya'yan Isra'il, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai abinda Isra'ilu ya haramta wa kansa, wato sai abinda Yaqubu ya haramta wa kansa, min qabli an tunazzala at-taura, tun kafin a saukar da at-taura. Wato bayan an kafin a saukar da at-taura, abubuwa da dama sun kasance halal ne ga Banu Isra'ila, dukkan wani nau'in abinci in banda wannan abu da shi Isra'ila haramta wa kansa. Amma bayan an saukar da at-taura, to an haramta musu abubuwa da dama. Menene abin da Isra'ilu ya haramta wa kansa, wato Annabi Yaqub ya haramta wa kansa? Annabi Yaqub ya haramta wa kansa cin naman raƙumi da kuma shan nonansu. Ya haramta wa kansa cin naman raƙuma da kuma shan nonon raƙuma. Al'imamu Ahmad da Tabari da Tabarani sun fitar da hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas da salsala sahihiya, yake cewa hadarat isabatun min al-yahudi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wata ƙungiyar Yahudawa sun zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙalu, sai suka ce da shi, ya Abal Qasimi, ya baban Alqasim, haddithna an khilalin nas'aluka anha, ka ba mu labarin abubuwan da za mu yi maka tambaya a kansu. Suka ce wa Annabi, ka faɗa mana abubuwan da za mu maka tambaya a kansu. La ya'lamuhunna illa nabiyyun, abubuwan da za mu tambaye ka akan su babu wanda ya san ansar su sai annabi. Wato wannan jarrabawa ce za su yi masa, idan har shi annabi ne zai iya ba su ansa. To cikin abin da suka tambaye shi sai suka ce, ayyu ta'ami harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura? Wanne irin abinci ne, wane kalar abinci ne Isra'ilu, wato Annabi Yaqub, ya haramta wa kansa kafin a saukar da at-taura? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya ce da su, fa anshudukum billahi alladhi anzala at-taurata ala Musa, ina hada ku da Allah wanda ya saukar da at-taura ga Annabi Musa alaihi salam. Shin kun san cewa anna Isra'il, kun san cewa Isra'il, wato Yaqub alaihi salam, marida maradan shadidan fatala saqamuhu, yayi rashin lafiya mai tsanani kuma ya daɗe yana rashin lafiyar. Fa nazara lillahi nazaran, sai wa Allah alkawari, yayi wa Allah bakanci, la in shafahu Allah min saqamihi, idan har Allah ya bashi lafiya, yayi wa Allah bakance, ya ci alwashin idan har Allah ya bashi lafiya, la yuharrimanna ahabba ash-sharabi ilai wa ahabba at-ta'ami ilai, Zai haramta wa kansa abin shan da ya fi so da abincin da ya fi so. Fakana ahabba at'am ilayhi luhman al-ibil, sai ya zanto abin da ya fi so Me matsalar wannan?
Ba muryar ba ta waje duk ba a ji.
Waje ba a ji?
Eh, wannan ba.
Sai ya zanto abin da ya fi so ba ita bace wannan ce. To ku gyara ta daga
Amin.
Sai ya zanto abin da ya fi so za yi nisa kuma. Sai ya zamanto abin da ya fi so shi ne a namar abincin da ya fi so shi ne naman raƙumi. Sannan abin da ya fi so a abin sha shi ne wato nonon raƙuma. To sai suka sai ce, shin kun san da wannan? Annabi ke tambaye su, shin kun san da haka? Sai suka ce Allahumma na'am, lalle lalle haka ne. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su ansar su, wanda anan ne muka fahimci cewa illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai dai abinda shi Isra'ilu ya haramta wa kansa shine naman raƙuma da kuma nonansu, domin ya fi son wannan a cikin abinci da kuma abin sha. Al-Imam Tirmidhi da Imam Ahmad da Nasa'i sun fitar da ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, ita ma radiyallahu anhuma, yake cewa aqbalat yahudu ila annabi sallallahu alaihi wasallama. Yahudawa sun zo ga annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce, ya Abul Qasim, ya baban Al-Qasim, akhbirna anir ra'd ma huwa, ka ba mu labarin tsawa da muke ji lokacin da hadari ya taso ko ake ruwan sama, tsawa nan da muke ji ya take, menene ita? Sai annabi ya ce da su, malakun minal mala'ika, wani mala'ika ne muwakkalun bis sahabi, da aka wakilta masa kula da gizagizai, ma'ahu makhariqu min narin, yana ɗauke da bulalai na wuta, ya suqu biha sahab haythu sha'a, yana kora wannan gizagizai inda ya ga dama. Faqalu, sai suka ce, fama hadha as-sautu alladhi nasma'u, to wannan ƙaran kuma da muke ji fa? Qala zajruhu bis sahabi idza zajarahu, tsawar da yake wa girgize ne lokacin da yake masa tsawa, hatta yantahiya ila haythu umira, har sai ya ittike zuwa ga inda aka umarce shi. Sai suka ce, sadakta, gaskiya ka faɗa. Fa akhbirna amma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai kuma suka tambaye shi, to ka gaya mana menene Isra'ilu ya haramta wa kansa. Qala, sai annabi ya ce da su, ishtaka irqun nasa, ya koka da ciwon da yake ji a ƙugunsa. Irqun nasa ciwo ne da yake farawa daga ƙugu ya je cinya har ya je ƙafa har zuwa wato idan sawu. Ciwo ne wanda yake farawa tun daga ƙugu, sannan ya riƙa sauka, daɗewarsa a jikin mutum zai sa ya riƙa sauka, ya riƙa sauka daga cinya har zuwa ƙafafuwansa har kuma zuwa idan sawunsa, wanda zai ja ƙafafuwansa a cinyarsa da ƙafarsa duk su abin nan su motsi a dalilin wannan ciwo. To irin wannan ciwo ne shi wato annabi Yaqub ya same shi. Saboda haka sai ya falam yajid shay'an yula'imuhu illa luhum al-ibli wa albanaha, falidhalika harramaha. Sai ya zanto a cikin abinci da abin sha babu abin da ya fi so yake masa daɗi kamar naman raƙumi da kuma nonon raƙumi. Saboda haka sai ya haramta wa kansa wannan. To shi ne abin da Allah subhanahu wata'ala a nan ya ce, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai abin da Isra'ilu ya haramta wa kansa.
Saboda haka waɗannan ruwayoyin daga Abdullahi ɗan Abbas suna nuna cewa abinda Annabi Yaqub ya haramta wa kansa su ne naman raƙumi da kuma nonon raƙuma. Akwai ruwaya daga Abdullahi ɗan Abbas ta wata fuskar cewa Annabi Isa abin nan Annabi Yaqub alaihi salam ya haramta wa kansa jijiyoyi ne, jijiyar da take cikin nama ya haramta wa kansa wannan. Ibn Jarir at-Tabari ya fitar da kyakkyawar salsala daga Yusuf ibn Mahak, yake cewa wani ba kauye ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo wa Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, sai ya ce masa ya haramta wa kansa matarsa, wato ya matarsa yanzu ta haramta gare shi. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce da shi, ba haramun bace gare ka, wato wannan maganar ka ce kawai, amma bata zama haramun gare ka ba. Sai ba ƙauyen nan ya ce da shi, walima, saboda me? Sai ya ce Allah subhanahu wata'ala yana cewa, wato shi ba ƙauyen zai yi hujja ga Abdullahi dan Abbas cewa gashi Allah yana cewa kullu ta'ami kana hilla li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, duka abinci halal ne ga banu Isra'ila sai abin da shi Isra'ilu ya haramta wa kansa. To dan menene ni ba zan iya haramta wa kaina ni ma abin da na ga dama ba? Shine hujjar shi wannan ba ƙauye ga Abdullahi dan Abbas. Sai Abdullahi dan Abbas sai yayi dariya, sai ya ce da shi, wa ma yudrika ma kana Isra'ilu harrama ala nafsihi, ya kai ka san ma menene abin da Isra'ilu ya haramta wa kansa? Sannan sai Abdullahi dan Abbas ya dawo ga almajiransa yana gaya musu, ya ce Isra'ilu aradat lahu al'ansa fa adnathu, wannan cuta da take kama wato kwankwaso har zuwa cinya ita ce ta kama shi kuma ta ta wahalar da shi lokaci mai tsawo. Faja'ala lillahi alaihi in shafahu, sai ya zanto yayi wa Allah alkawari hin har Allah ya bashi lafiya, la yat'amu irqan, ba zai taba cin naman da yake cikin jijiya ba, wato jijiya da take cikin nama ba. Qala falidhalika alyahud tanzi'u al-uruqa min al-lahm, saboda haka Yahudawa suka koyi da shi, wato ƴaƴansa in sun zo cin nama sai sun cire duk wata jijiya da take cikin nama. To kaga wannan riwayar ita kuma tana nuna cewa Isra'ila ya haramta wa kansa jijiyoyin da suke cikin nama, saboda haka ƴaƴansa a Banu Isra'il suka bi shi akan wannan haramcin. Wannan ita ce maganar da Mujahid ibn Jubair yayi. Ibn Jarir at-Tabari ya hada duka maganganun, ya hada su guri guda cewa da al'uruq din da luhumul ibil din ya haramta wa kansa, ya haramta wa kansa jijiyar da naman ma gaba ɗaya. Domin ya ce domin Yahudawa har zuwa yanzu sun haɗu akan haramcin wannan, kamar yadda na farkon su suke kai, kamar yadda aka ruwaito kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisin Abdullahi dan Abbas na ɗazu hadisi ne marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Annabi ya ce ya haramta wa kansa naman raƙuma da kuma nonansu. Saboda haka wannan inda aka ya haramta naman, to kaga jijiyar ma ta shiga ciki, domin naman jijiyar a cikin naman take. Abinda Abdullahi dan Abbas yake nuna masa cewa hukuncin haramta abu a lokaci a shari'ar Banu Isra'ila, mutum ya haramta wa kansa abu ko abin da yake halal, ko ya wajabta wa kansa abin da ba wajibi ba ne, yana lazimtarsa. Wato mutumin da zai zo ya haramta wa kansa abin da yake ba haramun ba ne, in yayi wannan to ya lazimce shi, ya zama wajibi ya tsaya ya kiyaye wannan. In kuma abu ba wajibi ba ne ya mai da shi wajibi a kansa, to ya lazimce shi, haka zai ta zama yana wannan abin, ko da kuwa asalin abin ba wajibi ba ne. Saboda me? Saboda a shari'ar su babu kafara, a shari'ar Banu Isra'ila babu kafara. Idan kai rantsuwa wallahi ba za ka sake cin tuwo ba, to har abada kai da tuwo kenan. A shari'ar Banu Isra'ila ba duk yadda ya maka ya baka sha'awa sai dai ka hakura. Ba wani malami bai hude da zai iya baka wato wata fatawa da za ta halatta maka. Haka nan in ka wajabta wa kanka wani abu wanda bai zama maka wajibi ba, ka ɗora wa kanka wani wajibin da bai zama maka wajibi ba, kana da walau ka ce wallahi kai duk asuba a gadon kai za ka riƙa yi, ka rantse ka ce wallahi ka wajabta wa kanka duk asuba, to ko ana muzuru ana shaho, Sai ka zo ka yi a shari'ar Banu Isra'ila, saboda a shari'ar su babu kafara. Idan mutum ya haramta wa kansa abin da ba haramun ba ne, ya bi shi. Idan ya wajabta wa kansa abin da ba wajibi ba ne, ya bi shi. Shi yasa za mu ga kissar Annabi Ayyub, lokacin da ya yi rantsuwa zai yi wa matarsa bulala 100 dan ya zama da ya fita daga wannan, tunda bulala 100 ba abu ne kankani ba. Allah subhanahu wataala ya ce fa khudh bi yadika diksan fadrib bihi wala tahnas. Ya ce ka ebi damkar, wato kamar tsintsiya a hannunka, ka dake ta da su. To a samu kamar tsintsiya guda 100, a haɗa abin nan ɗin tsintsiya, me ake ce masa, zabori na tsintsiya, ka ɗauka ka doke ta da shi. Saboda inda da akwai kafara, to ai kafara ta fi sauƙi akan ya doki matarsa. To amma saboda babu yadda zai yi, dole sai ya yi wannan abin. Sai aka ce sai ya yi wannan abin sannan ya samu ya fita daga wannan rantsuwar da ya yi na cewa sai ya mata bulala 100. To amma ita wannan al'ummar ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, rantsuwarka ba za ta haramta ba, ba kuma za ta wajabta abin da ba wajibi ba ne. Dan kayi rantsuwa akan abin da yake halal, ka ce haramun ya haramta gare ka, to wannan abin ba zai zama haramun ba, saboda rantsuwarka ba ta canza addinin Allah ba. Addinin Allah an halatta wannan abin, to rantsuwar da za ka yi ba za ta canza wannan addinin ba. Shi yasa Allah ya hana, ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allah lakum wa la ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Cewa kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun. Sai ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Kaga sai Ubangiji subhanahu wataala ya hada batun haramtawa, ce kada ku kuskura ku haramta abin da Allah ya halatta muku, ku ci daga daɗaɗan abin da Allah ya halatta muku. Saboda haka an hana ka haramta wani abin da Allah ya halatta maka. In ka rantsuwa ne akan ba za ka ci ba, to la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala sai ya ambaci kafara yayin da kai rantsuwa ta haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka. Mafita shine kai kafarar rantsuwa. Wannan ita ce mafita, amma abin ba zai zama haramun ba, saboda Allah ya halatta shi, rantsuwarka ba za ta mai da shi haramun ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa annabinsa, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtaghi mardati azwajika wallahu ghafurur rahim qad farada Allah lakum tahillata aymanikum. Da haka Allah ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya haramta wa kansa shan zuma. Allah ce, dan me kuke haramta wa kan ya kai wannan annabi, dan me kake haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka, kana neman yarda matanka? Allah mai gafara ne mai jin kai. Kuma hakika Allah ya farlanta muku kafarar rantsa-rantsan ku. Saboda haka kaga Ubangiji subhanahu wataala sai umarce shi da kafara, ita ce waccan da Allah ya ambata a cikin Suratul Ma'ida. Haka nan abin da zaka wajabta wa kanka bai zama wajibi ba, abin da bai zama wajibi ba ka yi rantsuwa zaka yi, to wani ba zai mai da abin wajibi ba. Ta ma wannan rantsuwar kana iya warware ta da kafara. Wannan a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu wannan, amma a cikin al'ummar Banu Isra'ila babu wannan. Shi yasa a nan Allah ce illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, sai abin da Isra'ilu ya haramta wa kansa. Da ya haramta wa kansa, Allah ya tabbatar masa da wannan haramci da ya yi wa kansa. Su kuma ‘ya'yansa da suka zo suka yi koyi da shi, su ma suka haramta wa kansu wannan abu. A malamai sun yi saɓani shin cewa wannan haramtawar da ya yi ijtihadinsa ne ko kuma wahayi ne, ya yi ne da izinin Allah. Wato ijtihadi ya yi, iya fahimtarsa ya yi aiki da ita, ko a'a izinin Ubangiji ya samu na ya haka. Malamai suka ce sahihiyar magana shine ijtihadin sa ne, ijtihadin sa ne.
Shi ya haramta, ba wai Allah ne ya ce ka haramta wa kanka kaza ba. Shi ya ga zai yi haka, kuma a shari'a su akwai wannan damar, saboda haka sai ya yi. Za mu ga cewa Allah subhanahu wataala shi ya jingina wa haramtawar, cewa illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai abin da shi Isra'ilu ya haramta wa kansa. Kaga ashe ba Allah ne ya saukar masa da wahazin cewa ka haramta wa kanka kaza ba, shine ya ga cewa bara ya yi wannan don ya nemi kusanci ga Allah subhanahu wata'ala, ya haƙura da abin da ya fi so don neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ya duba cikin abincin da ya fi so shine naman raƙumi, cikin abin shan da ya fi so shine nonon raƙuma. Saboda haka sai ya haramta wa kansa wannan domin neman kusanci da Allah, ya yi tawassuli da wannan, Allah ya ba shi lafiya, abin da yake nan. Saboda haka da ya yi wannan sai ya zama abin da mabiyansa ko ‘ya'yansa za su iya koyi da shi, domin ya zama kamar shari'a a gare su. To shi ne abin da Al-Qurtubi yake faɗa a cikin tafsirinsa, wa annan nabiyya idza addahu ijtihaduhu ila shay'in kana dinan yalzamuna ittiba'u. Idan annabi yayi ijtihadi, ijtihadin sa ya kai shi ga wani abu, to ya zama addini, wajibi mu bi shi. Litaqririllahi subhanahu wa ta'ala iyyahu ala zalika, saboda Allah ya tabbatar da shi akan haka. Wa kama yuha ilaihi wa yalzamuna ittiba'uhu, kamar yadda in aka masa wahayi, abin da aka yi masa wahayi dole mu bi, to haka nan abin da zai ijtihadi ya ambata, Allah ya tabbatar da shi akan wannan ijtihadin, to dole mu bi shi a nan. Haka nan aka yi masa izini ya yi ijtihadi, kuma wajibi ne mu bi shi akan wannan. ولولا تقدم الإذن له في التحريم ذلك ما تصور على التحليل والتحريم. بعدن akwai damar haka a shari'arsa ba, to ba zai haramta abin da Allah bai haramta ba, ba zai halatta abin da Allah bai halatta ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya haramta wa kansa al'asal, ba a tabbatar da shi, wato zuma, ba a tabbatar da shi akan wannan ba. Allah ya ce: "Lima tuharrimu ma ahallallahu laka?" Dan me kake haramta abin da Allah ya halatta maka? Saboda haka a dunkule dai, abin da Isra'ilu ya haramta wa kansa, wato Annabi Yaqub, shine ya cin naman raƙuma ko kuma shan nonon su. Yayi haka ne kuma dan yayi tawassuli da wannan abin, ya bar abin da yafi so dan Allah, dan yayi tawassuli Allah ya bashi sauƙi. Ibn Majah ya fitar da kyakkyawan sanadi daga Anas ibn Malik, yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Shifa'u irqin nasa aliyatu shatin a'rabiyya tudhabu thumma tujazza'u thalathata ajza thumma yushrabu 'ala ar-riq fi kulli yawmin juz'. Wani hadisi ne sahihi, yana cikin Musnad bin yana cikin Sunan na Ibn Majah, kuma al-Imam Ahmad da Hakim da su rawaito shi. Abinda yake cewa, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da wannan cutar ta kama shi, shine wannan cutar da take riƙe kwankwaso kuma ta abin nan ta kai har ga cinya, har ga kafafuwa, duk su bi su motse. Ce to maganin wannan, ya ce shine aliyatu shatin arabiya, cinyar wato akuyar ƙauye, cinyar akuya ta ƙauye. A ruwaya lafazin Imam Ahmad ya sifanta ta, ya ce: "Kana yasifu min irqin nisa aliyata kabshin arabiyyin aswada laysa bil azim wala bis saghir." Cinyar wato rago na ƙauye baki, wanda ba babba ba, ba kuma ƙarami ba, wato tsaka-tsaki. To zabu sai a narkar da wato man wannan cinyar, a sa a wuta man ya narke gaba ɗaya. Thumma tujazza'u thalatha ajza, wannan man sai a kasa shi uku, sai kullun da sassafe kafin a ci komai sai a sha kashi ɗaya daga cikin wannan man, sai a surbi kashi ɗaya daga cikin kashi uku da aka kasa wannan man. Imam abin al-Hakim da rawaito wannan hadisi a cikin Mustadrak sai yake cewa Anas ibn Sirin, Anas ibn Sirin tabi'i ne, yake cewa: "Falaqad amartu bidhalika nasan." Mutane da dama sun zo sun gaya min suna fama da wannan ciwo, na ce su yi haka. Ce mutane da yawa, kulluhum yabra'u bi iznillah, Ce dukansu kuma sun warke. A wani guri yake cewa Anas ibn Malik yana cewa wa qad wasaftu dhalika li 300 kullihim ko kulluhum yu'afihi Allah ta'ala. Na yi gaya wa mutane wannan haɗin maganin kusan 300 duk sun warke. 300 duk sun warke. Abin da yasa ya ce akuyar ƙauye, saboda akuyar ƙauye tana samun lafiyayyar iska, tana kuma cin lafiyayyen abinci, saɓanin akuyar da take yawo a cikin birni. Saboda haka tana kiwon kyakkyawan abinci. To wannan fa'ida ce duk ba ta cikin tafsirin. Allah ce qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Ku kawo at-Taurar ku karanta, ku zo da at-Taurar ku karanta idan kun kasance masu gaskiya. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Yahudu su zo da at-Taura su karanta da kansu, kada mu mu karanta su ce ai mun rage wani abu ko mun ƙara wani abu lokacin da muke karantawa. A su su karanta da kansu idan har gaskiya suke faɗa na da'awarsu cewa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da haramcin cin naman raƙuma ko haramcin shan nonansu a cikin Attaura. Wannan hukunci ba a cikin Attaura yake ba, hukunci ne wanda ya kasance tun gabanin Attaura, kuma Yaqubu alaihi salam shine wanda yayi wa kansa wannan hukunci, daga baya 'ya'yansa suka yi koyi da shi. Wasu kuma suka ce ma'anarsa in kuntum muhiqqina, in har gaskiya kuke faɗa cewa Allah subhanahu wata'ala bai haramta wannan ba a cikin Attaura illa ma kana muharraman ala Isra'ila fa hasib, sai abin da ya zanto haramun ne ga Isra'il, wato ga Annabi Yaqub kawai. To wannan labarin da Allah subhanahu wataala ya bamu, kullu ta'ami kana halal li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, saboda a mayar da martani ne ga Yahudu waɗanda suke ƙaryata annasakh, cewa babu maganar shafe hukunci a kawo wani. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya Allah ya bashi Alqur'ani, kuma a cikin Alqur'ani ana shafe wata ayar, a shafe hukuncinta, a kuma kawo wata wadda ta fi ta sauƙi. To su suna ganin wannan tufka ce da warwara, kuma bai kamata a jingina wa Allah wannan ba. Suna ganin wani abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a shari'arsa wanda take yake nuna cewa shari'ar ba daga Allah take ba, suna ƙaryata wannan. To shine Allah yake gaya musu anan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko dai wannan labarin da ya bayar yana tabbatar muku da cewa shi annabin Allah ne, tunda wannan labarin ba wanda zai san shi sai annabi, tunda ba wanda ya sanar da shi daga cikinku. Sannan kuma shi ba Yahudi ba ne, bare a ce ya san wannan, kuma ummi ne, baya karatu baya rubutu. Saboda haka ta ina ya san wannan? Ya san wannan ta hanyar wahayi. Haka wannan ya tabbatar da cewa shi annabin Allah ne. Sannan abinda kuke da'awar cewa ba a shafe hukunci, wannan labarin ya ƙaryata ku, domin gashi kullu ta'ami kana halal li bani Isra'il, duka wani abinci halal ne ga banu Isra'ila tun kafin a saukar da Attaura, duk wani abinci halal ne. Amma bayan an saukar da Attaura fa, ai akwai abubuwa da aka haramta muku da yawa, kamar yadda Allah ya gaya mana, fa bi zulmi min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Kaga wannan nasku ne, an shafe wancan hukunci na halacci, an zo da hukunci na haramci. Ashe kuma a addinin ku tuntuni akwai wannan, amma kuke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin kunyar cewa ya zo da wani abu da yake ɗauke da tafka da warwara, cewa ya jingina wa Allah wani abin da ba daidai ba. Shi yasa Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Igasatul Lahfan yake cewa waɗannan ayoyi sun ƙunshi bayyana ƙaryar Yahudu ƙarara ta cewa babu nasakh, babu shafe hukunci. Yace domin Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin cewa dukkan abinci halal ne ga banu Isra'ila kafin a saukar da Attaura, in banda abin da shi Isra'ila kansa ya haramta wa kansa. Kuma sanannen abu ne cewa banu Isra'ila sun kasance akan shari'ar babansu, shine Isra'ilu, shine Yaqubu, sun kasance akan addininsa. Kuma duk abin da ya kasance halal ne gare su ya kasance halal ne gare su saboda Allah subhanahu wataala ya halatta musu shi a bisa harshen Isra'il, shi Annabi Yaqub da sauran annabawan da suka zo bayansa, har zuwa lokacin da aka saukar da Attaura. Sannan Attaura ta zo da haramta Abinciccika daban-daban da kuma abubuwan jin daɗi daban-daban wanda a da can halal ne gare su, kuma yanzu an haramta musu shi. Shi yasa Annabi Isa ya ce: "Wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum", na zo in halatta muku wani sashen abin da aka haramta muku. Ashe kaga an samu canjin hukunci kuma a shari'ar ku. Akwai abin da da kafin sauka Attaura duka wani abinci halal ne, amma bayan a sauka Attaura aka haramta muku abubuwa da yawa saboda irin abin da kuka riƙa yi wa Allah subhanahu wata'ala na bijirewa umarninsa. To kaga wannan yana nuna cewa wannan naskh akwai shi. Sannan Allah ya ce: "Qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin", ku zo da attaurar ku karanta ta in kun kasance masu gaskiya. Ku zo ku karanta, shin za ku ga cewa a cikin Attaura akwai abin da yake nuna cewa Isra'ilu bai haramta wa kansa komai ba sai abin da Attaura ta zo da shi a lokacin kuma ba Attaurar? A lokacin ba a saukar da Attaura ba, lokacin ba a saukar da Attaura ba, don Attaura an saukarwa da Annabi Musa. Annabi Musa kuma yana daga cikin zurriyar Annabi Yaqub alaihi salam da yana cikin Banu Isra'il. Isra'il din kuma shine Annabi Yaqub alaihi salam. Kuma a cikin Attaura za ku ga cewa abin da Annabi Yaqub ya haramta wa kansa shine shan abin da cin naman raƙumi da kuma shan nonon raƙuma. Duk abin da ba wannan ba gare shi, shi da ‘'ya'yansa duk halal ne. Amma Attaura daga baya ta zo ta haramta abubuwa da dama, wanda wannan yake nuna cewa ƙarya kuke yi, ƙaga kuke yi da kuke cewa ba ku yarda cewa ana shafe shari'a aka wata ba, har kuke ganin cewa shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam da ya zo da wata shari'ar da yake nuna cewa ta shafe ta Annabi Musa ba gaskiya ba ne. To kashi a shari'ar ku an samu wannan. Allah ce ku kawo Attaura da kanku ku karanta don a kafa muku hujja. Wani akwai kafa hujja ga abokin husuma, ya ɗauko littafin da ya yarda da shi, wanda ya yarda da ingancinsa, ya karanta a kafa masa hujja da shi, domin da wannan ne zai gane cewa abin da yake faɗa ɗin ba gaskiya ba ne, kuma hujja ta tsayo a kansa. In ba haka ba, to zai iya yin musu duk abin da za a karanta masa, zai iya yin musu. Allah ce fatluha, bai ce natluha ba, sai ce fatluha, sai ku karanta. Saboda wataƙila inda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai karanta, ko wanda daga cikin musulmi su ce bai karanta daidai ba, ko su ce ya ƙara wani abu, ko su ce ya tsallake wani abu. To ku ku yi karatun da kanku da mun gaskiyar ta bayyana gare ku. In kuntum sadiqina, in har kuna masu gaskiya. Wannan maganar in har kuna masu gaskiya kharaja makhraj al-istihza. Ina Yahudu suka ga gaskiya a cikin wannan lamari? Babu gaskiya tare da su. Saboda haka maganar in kuntum sadiqina kamar wato izgili ne ake yi musu, kamar ka ce wa wani, in kai jarumi ne ka biyo ni mana, ko mu haɗu a bayan gari in kai ka isa. Abinda kake nunawa bai isa ba, kuma shi ba jarumin ba ne. To saboda haka maganar in kai jarumi ne da ka jingana masa jarunta, kana faɗa ne nan bisa tsokana da izgili. To wannan aya tana nuna cewa al'aslu fil at'ima al-hillu, duk wani abinci asali ka'ida shine halal ne. Duk abin da Allah ya samar a bayan ƙasa, abinci ne, abin sha ne, abin sutura ne, gurin zama ne, to halal ne. Babu abin da yake zama haram sai abin da shari'a ta ce wa kaza kaza haramun ne. Wannan gaba insha Allah a karatu na gaba za mu yi magana akan ta. Abin da muka faɗa da daidai Allah ya mamu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.